بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallon mu duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa da tadi na musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan namu mai tana albarka. Wannan shiri da ake mishi take da halin mutum jarinsa. Yau kamar kullum ni mai jagorantar shirin a yanzu sunana Abdulrahman Sani Yakubu Zaria, tare da abokin tattaunawa ta a koda yaushe a wannan shirin namu mai albarka, wato abokina Dr. Umar Garba Dokaji. Akan wakalla barkanmu da wannan lokacin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Insha Allah.
Idan masu kallo ba su manta ba, muna nan muna bibiyan ɗabi'u da halaye na gari, muna magana akan wato maraya da haƙƙin maraya da kyautatawa maraya, har muka auko zuwa ga narko da azaba da aka shiryawa ko aka tanadarwa wanda yake cutan maraya ko yake ma maraya fin ƙarfi ko yake cin dukiyar maraya. Ya tabbata hadithin Bukhari da Muslim, hadithin Abi Hurairata radiyallahu anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ijtanibu as-sab'al mubiqat, wai ku nisanci wa'insu abubuwa guda bakwai wanda suke hallaka mutum, abubuwa guda bakwai wanda suke rikita rayuwar mutum ta duniya da ta lahira, wanda idan mutum ya fada cikin wannan ababen ba a tunanin zai rabauta a duniya balle a lahira. Sai sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma hunna ya Rasulullah, wayannan ababen guda bakwai wai menene su? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faro su tun daga farko har zuwa guda bakwai. Yayi magana akan shirka, yayi magana akan sihiri da kashe rai da cin riba da cin dukiyar maraya, har zuwa ƙarshen hadisin. A wannan hadisi muka fara bayani, lokaci ya riske mu, saboda haka akan wakala ba ɗauraya za ka yi ba, karatu za a yi mana sosai game da waɗannan ababen masu hallakarwa. Cin dukiyar maraya na ciki, amma akwai ababen da ba cin dukiyar maraya ba ne, amma su ma suna da hallakarwa, ba laifi ba ne don su ma mun bayani a kansu, duk da ba a lokacin su ake ba a yanzu, amma dai wayannan ababen suna cikin abubuwan da suke hallakar da mutane. Sa'annan kuma al'ummar mu suna yin wayannan ababen ko ba su ɗauke su da muhimmanci ba. Akan wakallah, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man da'a bi da'watihi wa istanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da karo na gaba bayan mun tattauna tattaunawa masu tsawo wajen series guda bakwai duka akan al'amarin marayu. Yau muna episode na 8 ne game da abin da ya shafi marayu. Amma sai muka ci karo da wani hadisi bayan mun karanta wasu ayoyi da suke nuna mana narkon azaba da masifa da Allah ya tanada wa mai cin riba, mai cin dukiyar marayu ba tare da haƙƙi ba. Har muka zo kan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ijtanibu sab'al mubiqat, a nisanci abubuwa masu halakarwa, azaba masu fatattaka mutum duniya da lahira guda bakwai. A cikin su sahabbai suka ce ya manzon Allah, wa ma hunna? Saboda sahabbai suna da kwaɗayin su ji alkhairi, suna da kwaɗayin su ji sharri dan su nisance shi. Cewa inne ne Annabi sai ke cewa shirka da Allah. Mun tattauna kan shirka, mun yi bayanai masu faɗi. Da bai ce sihiri, mun tattauna kan sihiri, mun yi bayanai mai faɗi a kai. Sannan muka tattauna game da kashe rai ba tare da haƙƙi ba, mun tattauna a kai, mun yi bayanai masu yawa a ciki. Yau za mu tashi wa aklur riba.
Akan wakala, ka yi haƙuri.
Na. Na.
Ni zan so ka yi mana ɗauraya game da shirka, saboda haɗarin shirka da kuma sauƙin faɗawa zuwa ga shirka, ko a magana ko a aiki da sauransu.
Na. Na.
Saboda yanzu misali, ka ji mutum, ko ba zan ce kai ba, mutum ya ji a zuciyar shi cewa wani ya isa ya amfane shi ko ya cuce shi abinda Allah bai rubuta mishi ba. Misali, wannan shirka ne.
Na.
Tsoro misali, khawfu sir, mutum ba shi a wurin, amma wai kana gudun kar ka faɗi wata gaskiya a kan shi, saboda idan ka faɗi gaskiya game da shi, Kila wani abu zai cuce ka, ba shi a wurin fa, kila ma ya mutu.
Mm. Mm.
Duka wannan bauta ne, kuma wannan duka shirka ne.
Mm. Haka ne.
Saboda haka ba laifi ba ne idan ka sake mana ɗoraya ko da a gurguje game da shirka.
Mm. Wato shirka na.
Ina zuwa gafata wannan game da shirka, game da sihiri, game da abin da kullum yana faruwa musamman a ƙasashenmu da muke magana da Hausa, shine wato kisan rai.
Mm. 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 Na.
Ya tabbata hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina jin hadisin Tirmidhi ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duka kowane mutum yana cikin aminci ma dama bai taɓa jinin haramun ba.
Ah. Na. Mm. Mm. To kafin nan kada ka taɓo shirkan, kar ka kawar da ni daga ita, dan kana faɗa sai na tuno wasu point, musamman abin da ka faɗa na cewa mutum za a tuntuɓe shi kan faɗan gaskiya kan wani, wani nan zai iya masa barazana ko kuma ya ke jin wani abu zai same shi ya ƙi faɗan gaskiya a kansa.
To wani jini ne? Mhm. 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 Mhm.
To sai ka tuno min da wani nau'i na shirka da ake yawan faɗawa a ciki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Misali yanzu halin da muke ciki, a samu wani shugaba a zamaninsa a zo a yi ta zalunci, a yi ta cuta, sai ka ji duka an ɗauki masifar da ta zo ta yunwa, ta fatara, ta bala'i, ta masifa, ta wasu abubuwa, sai a ce wannan shugaban ne ya kawo.
Mhm. Mhm. La ilaha illallah.
Wannan nau'i ne na shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji ya gaya mana a cikin Qur'ani, wa idh najaynakum min ahli fir'auna.
Mhm.
Ku tuna mana sanda muka tserar da ku ya ku al'ummar Annabi Musa da sahabban Annabi Musa daga ahli fir'auna.
Mhm.
Yasumunakum su'al azab, suna dandana muku azaba.
Mhm. Mhm.
Yudabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum, su kashe ƴaƴanku su rayar da mata.
Mhm. Mhm.
Da Allah ta sai ce wa fi dhalikum bala'un min rabbikum, bai ce min fir'auna ba, bai ce min fir'auna ba, duk da cewa mubasharatan fir'auna shine yake wannan ayyuka, shi fa shi yake wannan ayyuka din.
Ya Rabbi, gaskiya ne.
Amma mu galibi daga wata gwamnati ta zo, duk irin jarrabawa da ta zo da shi, sai mu bar Allah, sai mu ɗauka, sai mu je mu danganta ta ga wani Allah. Wannan nau'i ne na shirka.
A kan makalla, rububiya tana da wato pillars.
Eh, na wace ce rububiyya? Wace ce rububiyya?
Rububiya kasancewan Allah shine huwar Rabb, shine Ubangiji, yawa shine Ubangiji mai rainon bayinsa, shi ke ba su arziki, shi ke ba su lafiya, shi ke juya al'amura.
Na ayyukan Allah akan bayi. Na.
To ita rububiyar Allah tabaraka ta'ala tana da pillars guda uku, tushe guda uku.
Mm. Mm.
Tushen farko shine mulki.
Mm.
Cewa Allah tabaraka ta'ala shine mai mulki, kuma shi ya mallaki kowa, shi ya mallaki komai, kuma shi ke ba da mulki ga wanda yake so, shi ke ƙwace mulki ga wanda ya ga dama, sa'annan ya kaskanta wanda ya ga dama, ya ɗaukaka wanda ya ga dama.
Na. Mm. Na. Mm.
Mulki nashi ne.
Haka.
Shi ya sa ma in ka duba Ƙur'ani, ban ce duka wuraren ba, mafi wurare sai ka ga Allah yana jinge mulki zuwa gare shi.
Mm. Mm. Lillahi mulk.
Walillahu malikal mulk tutil mulka man tasha, sai ce wallahu yu'ti, wallahu yu'ti mulkahu, bai ce wallahu yu'til mulka ba, mulkahu.
Mm. Lillahi mulku jami'a. Lillahi al-amru jami'an. Mulkahu man yasha. Mm. Mm.
Allah yana kyautan mulkin sa ne ga wanda ya so. Tabarakallazi biyadihi al-mulk.
Al-mulk.
Tsarki da albarka sun tabbata ga Allah tabaraka ta'ala wanda a hannun shi mulki yake.
Mm.
Ko ba haka ba?
Haka.
Alam tara alladhi hajja Ibrahim fi rabbih, sai ce mene? An at, bai ce an sara malikan ba, an atahu Allahu mulka, saboda Allah ya bashi mulki.
Ana ta wala. Mm.
Mulki na Allah ne, da mallaka da mulki din na Allah ne.
Na. Mm.
Kuma wannan wato tushe ne cikin tukasun rububiyya wanda taɓa shi haɗari ne kuma faɗa ne kai tsaye ga Allah tabaraka ta'ala.
Shine na ɗaya. Mm. Mm. Mm.
Na biyu shine alkhalq, halitta.
Mm.
Duk wanda bai halitta ba bai cancanci bauta ba, kowaye shi.
Mm. Mm.
Allah tabaraka ta'ala shine yake halitta. Yace afa man yakhluqu kamar la yakhluq.
Na. Mm.
Tsakani da Allah mai halitta sun yi daidai da wanda bai halicci komai ba. Innal ladina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu.
Walau ijtama'u.
Wanda kuka taru kuna bauta ma ba Allah ba, kuda ba za su iya halitta ba.
Mm.
Ko da sun taru dun su halicci kuda ba za su iya ba.
Mm.
Wa yaslubu dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min.
Mm. La
Da kuda zai fige abu a hannunsu ba za su iya kwato wannan abin ba, sai da izinin Allah.
Mm. Na.
Ga wata malam, in ka ce ai ban manta ba, in ka ce mulki, ka ce halitta, sai na uku shine at-tadbir, jujjuya al'amura daga tsanani zuwa sauƙi, daga sauƙi zuwa tsanani, daga farin ciki zuwa baƙin ciki, da baƙin ciki zuwa, daga talauci zuwa arziki, daga arziki zuwa talauci.
Na uku, na uku, kar mu wuce nan. Mm. Mm. Daga farin ciki zuwa baƙin ciki. Duk wanda ya ɗau ɗaya daga wannan ya nuna wani zai iya yi.
Yawa, daga sanyi zuwa zafi, daga zafi zuwa sanyi. Cikin Sifofin rububiyar Allah, tadbir, jujjuya al'amura ya fi zama keɓantacce ga Allah tabaraka ta'ala gaba ɗaya. Idan ka ɗauka ka ba bayi, to lallai ka yi laifi, babban laifi wanda Allah tabaraka ta'ala zai yi maka uquba. Akan makala duk da ya wuce, amma ni zan dawo da wannan maganar saboda mene? Saboda mu laifinmu ne, kuma in ba mu gyara ba, wallahi wallahi na rantsi har sau uku, wallahi ba za mu taɓa fita cikin halin da muke ciki na wahala ba. Gafata malam, kafin Buhari ya zo ana tunanin Buhari shi kadai ya isa ya gyara Najeriya. Buhari shi kadai yawa ya isa ya canza daga tsanani zuwa walwala.
An ɗauke shi yudabbirul amr. Aka ɗau sifar Allah aka bai.
Aka ɗauki sifar Allah aka bashi. Allah yana da kishi. Allah yana da kishi, sai ya bar mana shi, shi kuma ya bar shi da wayan shi da dabaran shi.
Sai kasa komai.
Ya aka yi kowa ya sani. To saboda haka wallahi idan ba mu tuba ba, wallahi tallahi Allah ya dinga gana mana azaba kenan, har sai wai ya zama wahala an ɗauke ta an jingina mishi, wai sai a ce wai Buhariya. Ya akhi, dan uwa, ina tauhidinka ne?
Haka ne.
Ina ka bar Ubangijinka? Saboda haka wannan yana da haɗari ƙwarai da gaske, gafata malam, wanda ya wajaba a kula da shi.
Haka. Dokta, kamar yadda na faɗa, wannan babban point ne da kuma hali da al'umma take ciki, wallahi za su bar imaninsu. Tauhidin nan kashi uku. Tauhidin rububiyya shine aikin Allah akan bayi. Tauhidul uluhiyya aikin bayi akan Allah, ma'ana abin da Ubangiji yake so a yi wa bayi, sallah, azumi, zakka. Sai kuma tauhidin sifofi. To wannan tauhidin rububiyya ne da rukunai guda uku nan da ka ɗauko, ya dace a ƙara yin bayanin su a cikin minti ɗaya. Ɗazu ka faɗaɗa, a cikin minti ɗaya a ƙara faɗan su. Mun yadda Allah ne mai saukar da ruwa, Allah shine mai kashewa, Allah shine mai rayawa, Allah shine mai azurtawa, Allah shine mai fitar da tsirrai, Allah shine mai ba da mulki, Allah shine mai ƙwace. Wannan shine tauhidin rububiyya, aikin da Ubangiji yake kan bayansa yadda ya ga dama. To rukunan nan guda uku, ko da a gurguje mutane su gane, galibin rukunan nan muna ɗauka mu ba wa mutane ne, mu ɗauka mu ba wa gwamnati, ko mu ɗauka mu ba wata fati da ta zo, ko kafin wani ya zo mu ɗauka mu ce shi ne kaɗai zai iya, muna mantawa da Ubangiji. Da ko kuma hali da ake ciki a ce wani ne ya kawo mana abu kaza. Shi yasa da ɗan katse da wuri dan ina so in dawo wajenka. Kai shimfiɗan nan kuma ta burge ni sosai, ina so a ƙara fitowa da shi.
Ya, kamar yadda na faɗi,
Yawwa, arkan guda uku, rukunan nan guda uku.
rukunai ne guda uku, kuma su ne sifofi manya-manyan rububiya, wa'inda wa'innan sifofin na rububiya duka sauran aikace-aikace da sifofin rububiya suna komawa ne zuwa ga wa'innan guda uku.
Na ɗaya shine mulki. Duk ƙarfin mutum ba zai ba da mulki ba kuma zai karɓa ba.
Na farko shine mulki. Eh. Na biyu shine halitta. Na uku jujjuya al'amura.
Juya al'amura.
In ka ɗauki sura Al-Imran, Allah tabaraka ta'ala yana cewa Allahumma malikal mulk. Allah shine ya mallaki mulki.
Qul illahumma malikal mulk.
Eh, na cire gul din ne.
Na'am.
Allah shine ya mallaki mulki. Sai shi tu'til mulka man tasha'u. Kana kyautar mulki ga wanda ka so, ka ga dama. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, sannan ka fisge mulki a hannun wanda ka ga dama.
A nan gurin algat malam, wanda za su zo su ce ku huwa kawo mana wane, ku huwa kawo mana wane, anya shi ma wannan abun ba zai shiga ba.
Wallahi malam, zai ba anya ba zai shiga.
Na'am.
Saboda ba wanda ya isa ya ba wani mulki sai Allah.
Ko ya kawo ne sai Ubangiji.
Eh, in ka ga mutum ya zama ko sarki ko gwamna ko shugaban ƙasa, kowane irin mulki ne, wallahi Allah ne ya bashi. Kuma da sama da ƙasa za su haɗu dun ya zama, in Allah bai ga dama wallahi ba zai zama ba. Ga wata malam, ina da misalai a tarihi da yawa. Ba wani lokaci ba amfani ne ka rinka faɗin sunaye.
Haka ne.
Amma da zan gaya maka suna da lokaci da waye da wuri. Allah tabaraka ta'ala in ya so ya ba da mulki duk yadda aka yi zai bayar.
Na'am.
In bai son ya bayar, duk yadda aka yi ko me aka yi ba zai bayar ba.
Na'am.
Duk wanda ya gan shi akan mulki ko ya ne ne, Allah ne ya bashi, ba ƙoƙarin shi ba ne, ba mutane ba ne, ba wa ka sani ba ne, Allah ne ya bashi.
Haka ne.
Kuma jin cewa mun isa
Cikin shirkan mu, ala gafarta malam, har ana magana wa wanda bai je Amerika ba ba zai mulki Najeriya ba, wanda bai je ƙasa kaza ba zai mulki Najeriya, wanda ƙasa kaza ba ta bashi haɗin kai ba.
shirme ne, ƙarya ne.
Wannan babu shirka mai yawa ce.
Akwai shirka a ciki cewa su suka isa su ba da mulki.
Su ne ana cewa su suke ba da mulki.
Allah ne. Wallahi Allah ke bayarwa.
Subhanallah.
Allah ke bayarwa. Saboda haka dole ne mu caje tauhidin mu ko mu wannan
Har fa ji an ce ƙasan wance tana goyon bayan sa, ai an gama, an gama.
an ga ina to Allah ne.
Ina da misalai da yawa a tarihi wanda babu amfanin kawo su, amma dai taba Allah a nan wurin, Allah yana fushi. Hakanan halitta.
Shi ka a fili ma yake.
Yawa, shi ke halitta, kuma shi ke halittan wanda ya ga dama a yadda ya ga dama.
To sai babban inda ake shirka, wanda a nan aka fi shirka, shine jujjuya al'amura.
Shine at-tadbir.
Yudabbiru al'amr.
Kama gama at-tadbir.
Haka.
Tuliju layla fi an-nahar wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyit wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha'u bighayri hisab.
Na'am.
Kaga wannan shine at-tadbir. Allah tabaraka ta'ala shi ke shigar da dare cikin yini, ya shigar da yini cikin dare. Kuna cikin yini sai dare ya rinka shigowa a hankali har duhu ya maimaye ko ina. Kuna cikin dare sai Allah ya rinka shigo da yini a hankali har haske ya baibaye ko ina. Da Allah zai kawo dare kawai, kuna cikin yini ya kawo dare fawo, za ku zama makafi. Da kuna cikin rana, kuna cikin dare, Allah ya kawo haske fawo, hasken zai kashe muku ku zama makafi. Cikin ikon Allah sai ya rinka shigar da shi a hankali. Ma'anar tulju layla fi nahar kenan. Cikin ma'anonin malamai suka ce ya ɗauki awannin dare ya ba yini, musamman a lokacin zafi, ya ɗauki awannin yini ya ba dare, musamman a lokutan sanyi. Haka ne?
Haka.
Sai ce wa tukhrijul hayy min al-mayyit wa tukhrijul mayyit min al-hayy. Allah in ya ga dama yakan fito da mai rai a cikin mamaci ko ya fito da mamaci a cikin mai rai, duk haka yana faruwa. Wasu malaman
Wannan abu da zai ƙara tabbatar mana yaƙini da haƙƙaƙa tauhidi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen tadbirul umur, yadda Allah yake juya al'amarin sa yadda ya ga dama a zamanin wanda ya ga dama.
alayhi salatu wasalam
Mai zamanin ba shi da ikon komai. Zamanin annabi ba a taɓa yin mummunan tsada ba. Ka tuna hadisi, sahabbai suka zo wajen annabi suka ce sa'ir lana. Me annabi ya ce musu? Inna Allah huwal musa'ir.
Allahumma inna Allah huwal musa'id.
Kenan Allah shine mai juya al'amuransa. Na'am.
To kaga a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaba.
Shine shugaba, annabi kuma.
Kuma da sahabbai da ba su da tauhidi sai ce mene?
Gaskiya.
Yadda ake cewa Buhariya
Sai su ce kai ne, sai su ce kai ne.
Allah ne tabaraka ta'ala.
Allahu akbar.
Allah ne tabaraka ta'ala. Saboda haka Allah tabaraka ta'ala a cikin tadbirin shi yakan fito da mai rai a jikin matacce, yakan fitar da matacce a jikin mai rai.
Na'am.
Mace za ta zo ta haihu ta haifi ɗa mai rai, ita ta mutu, ko yaron ya mutu ita tana da rai, haka ya faru, ko kuma ita ta mutu yaro ya fito da rai.
Na'am.
Duka yana faruwa. Akwai kisoshi da dama tabbatattu.
Jazakumullahu khair. Jazakumullahu khair. To ina ga a shirka, a maganar shirka dai mun dan taba ko.
Saboda ka a tadbir mu kiyayi Allah wurin jingina ma bayi wato ikon cancanza al'amura.
Na'am.
Ba wanda ya san ya canja wani abu sai Allah tabaraka ta'ala. Kuma shi yadda yake sai ga bayin shi haka zai yi.
Hakan.
Saboda haka mu kiyayi Allah a wannan babin a tadbir.
Yanzu wato mutane ma idan ba wauta ba, ka ɗauki wani abu da ya sa faru a zamani na tsada ko na yunwa ko na tashin hankali, wannan jarabawa ce daga Ubangiji, kamar yadda na karanta waccan aya ɗin. In wannan mutumin ko wannan mutanen ko wannan jama'an su suka kawo, su canja mana damuna mana,
Ba wanda ya isa.
su jawo mana damuna, ko su ƙara gaba, ko su rage mana ruwan da yake sauka, ko su ƙara yawansa.
Ba wanda ya isa. Ba wanda ya isa wallahi.
Haka duka wannan ke nuna na Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Na Allah ne. Sai a sihir.
Tayyib. Sai as-sihir, yin sihiri wanda ya zama ruwan dare.
Ai mana daura.
Mun yi misalai a kansa wanda zuwa wajen boka ya zama jamfa a Jos. Kowa duk gidan da ka shiga ya samu wane yana zuwa, wance tana zuwa. Wani yake cewa za ka zo masallaci na Ahlus sunna ka samu wata matar wani ne ma, amma kuma za ka samu ana shiga gurin bokaye. Yadda al'amarin ya zama. Kutuba da na yi, ina ga na yi ta shekaran jiya game da alamomin boka. Wayannan alamomin boka guda 30 da wani abu za ka samu galibi wala ana faɗawa a cikinsa. Yanzu ɗauki misali Magic Cups. Magic Cups ɗin daga China ake kawo shi, cikin ƙasar mu, cikin al'ummar mu ake kawo shi. Wai shi in mace ba ta kasa ɗaukan ciki, in aka kawo shi aka saka ruwa ya kwana 7 ana sha, mace za ta ɗauki ciki.
To.
Ga irin Indian horoscope ɗin nan, wanda shi kuma mutum zai yi aure sai an ɗau sunansa, an ɗau sunan matan, a je a haɗa a yi sihiri da shi. Bokaye suna nan, alamominsu da ayyukansu ya fantsama. Wasu ma rashin sanin alamomin ba san hannun bokaye suke fadawa ba. Sihiri ya zama kacca-kacca a ko'ina. Akwai mutumin da aka ba mu labari In mace ta kasa ɗaukan ciki, la ilaha illallah. In mace ta kasa ɗaukan ciki, za ta tashi ta je gurinsa, zai ɗauki alƙalami da tawada, zai rubuta Allahu akan gabansa, sai ya yi zina da ita, shikenan sai ta tafi an mata abun da abubuwan da zai, shikenan an mata abun ɗaukan ciki. To ba wannan shine abun tashin hankali ba. Abun tashin hankali wallahi an ce akwai mutumin da shine ma ya ɗau matarsa ya kai ta, ya miƙa ta, ana neman aihuwa. Malam, sihiri ya zama wani iri kaca-kaca.
Malam, wannan fa adda youth kenan fa, wanda Annabi sallallahu alaihi ba zai shiga aljanna ba.
Kashe kashe ma'aurata, kashe ma'aurata, kashe kishiya, raba kishiya da 'ya'yanta. Wata mata ta ce ni ne na kori kishiyar, ɗan na ga uban yana jawo shi a jiki, na sa mashi poison na kashe shi. Malam, zan iya tuba?
Za ta tuba.
Haka take tambaya. To ina nuna maka yadda sihirin yayi yawa akan zama da kishiya, akan koren kishiya, akan miji yana kaza, akan haka.
Wa qatlu nafsi allati harama Allah illa bil haqq.
Da kashe rai, wanda duk sihirin yake haifar da duk wa'annan ai. Ina ga mun tattauna wa'annan mun ba da misali a baya.
Illa bil haqq.
Na'am, illa bil haqq.
Illa bil haqq.
Sai dai da haƙƙi, haƙƙi kuma yawa wanda ya zo a hadisi la yahillu damu muslim illa bi ihda thalath: at-tayyib az-zani, an-nafs bin nafs, al-tariku li dinihi, al-mufariqu lil jama'a.
Inda zuwa hadisi.
Wayannan su ne guda uku. Wayannan da haƙƙi, an-nafs bin nafs,
Ya kashe a kashe shi.
yawa wanda ya kashe a kashe shi. At-tayyib zani, wanda ya taba aure yayi zina, hukuncinsa shine a kashe shi.
Allah ya kare mu.
At-tariku li dinihi, amin. At-tariku li dinihi shine al-murtaddi, wanda yayi ridda ya bar addininsa. Man baddala dinahu faqtulu, duk wanda ya canja addininsa ku kashe shi.
Faqtulu.
To banda waɗannan guda uku din, banda wannan guda uku, akwai wasu wanda shari'a ta ba da abin nan din kisa, kamar yan liwadi, kamar yan lesbian, faqtulul fa'ila wal maf'ula, da wanda ya aikata lesbian, da wanda aka yi da ita, da wanda ya liwadi, da wanda aka yi da shi, hukunci a shari'a shine a kashe.
Wa aklu riba.
Har nake ganin wani yaro yana faɗa wai ai zina an san hukuncinta, amma liwadi addini bai faɗi hukuncinsa ba saboda shi jahili ne. An samu akwai ma kuma wanda aka ce a kashe su, kamar boka. Boka shari'a ta ce a kashe shi an kama shi, kamar Hafsa yar Sayyidina Umar ne in ba na manta ba, ta kashe boka, babanta ya kashe, an samu boka an kashe.
Gaskiya ne.
Wannan shine duka hukunce hukuncen su.
Hukuncin shi ne.
Akwai wanda hukuncin kisa ke kansu shine bil haqqi din. Na'am, sai kuma arriba, akalur riba, cin riba, wanda yanzu kusan an mai da ita official, an mai da ita wata abar da ta halatta, an shigo da ita, an ƙaƙaba mana, ana mana da barbaru.
Aklu riba.
Wani abu ma sai a ce maka ai non interest kaza ne, sai ka zo daga ƙarshe sai ka ji an ce ai baka gama biya ba, akwai kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana au kama qal, babu al'ummar da za ta zama al'amarin ta shine cin riba face ta fatattake, ba ta da albarka a dukiyarta, ba ta da albarka a mudunta, ba ta da albarka a gonakinta, ba ta da albarka a hatsinta.
Jama'a masu kallon mu, wannan hadisi mun zo muna bayani akan shi, yanzu ne muka kawo ainihin dalilin da ya sa muka kawo shi, shine wa aklu malil yatim. Sai dai lokaci ya hararo mu ya ƙare, za mu dakata anan, sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara haɗa mu a shiri na gaba, za mu ci gaba da inda muka tsaya insha Allahu. Ni jagoran shirin a wannan lokacin sunana Abdulrahman Sani Yakubu, sai kuma abokin tattaunawa a wannan shirin Dr. Umar Garba Dokaji. Akarmakalla, ina fata insha Allahu idan Ubangiji tabaraka ta'ala ya haɗa mu a gaba,
Hayyakallah shi. Za mu bi su a gurguje mu bincika aklu mali.
za mu kai ƙarshen hadisin nan. Dama aklu mali yatim ya sa muka kawo shi, cin dukiyar maraya.
Na.
To amma abubuwan da suka zo a kafin shi suna da muhimmanci sosan gaske, kuma mutanenmu, al'ummu ana fadawa ciki wani lokaci da jahilci, wani lokaci da gangan saboda son duniya.
Abubuwan masu fa'ida sosai sosai.
Shi yasa muka tsaya muka yi bayani, muka faɗaɗa ba don ɓata lokaci ba.
Duk da cewa aklun riba akwai bayanai a kanta, da ya za a kauce a kanta, yaya al'ummar masu kuɗi za su shigo suke ba da bashi na halal don a toshe mutane daga cin na haram ɗin, karɓar na haram.
Akwai yawa, akwai akwai nau'o'i na riba da ake faɗawa sosai.
Mun tattauna su a baya can, baka manta ba, darasi mai cin gashin kansa.
Amma ya kamata a bada misali a cikinsu. Yanzu misali daga ciki, misali duk da lokacin ya ƙare, yanzu misali mutum zai yi aure, ba shi da kuɗin aure, sai ya je wurin mai mota, sai ya ce to zai sai mota.
Yayi
Sai a ce to wannan mota kuɗinta misali miliyan 2.5 ne.
miliyan
Sai ya siya, a rubuta cewa ya sai mota miliyan 2.5 bashi. Shi kenan sai ya karɓi mota. Sai mai motan shi kuma ya ce nawa za ka siyar mun?
Zan siya miliyan 1.5.
Ya zubar da miliyan 1 a take.
Ya zubar da miliyan 1 a take.
Sai a ɗau miliyan 1
Shi kuma sai a ɗauki miliyan 1.5 a bashi cash, sai ya je ya auren shi ya sauran abubuwa, sai bashi ya biyu shi. Shi kuma mai wannan dukiya ya ci riba miliyan 1 haka nan kurum. Ana ce mishi baiwa la'ina yadda ya zo a shari'a, amma nau'i ne cikin nau'o'in riba, saboda duka cin dukiyoyin mutane ne ba tare da haƙƙi ba, kuma shari'a ta hana. Za mu dakata a nan insha Allahu. Ni jagoran shirin kamar yadda na faɗi, suna na Abdurrahman Sani Yakubu, sai kuma abokin tattaunawa ta a kullum Dr. Umar Garba Dokaji. A kan makala yana fata insha Allahu a shiri na gaba za ka karɓi goron gayyata. Wallahu alam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.